Honorable, a daidai wannan lokaci muna so mu ji irin yadda ka samu gamsuwa da kuma yadda ake gudanar da harkokin sabunta katin zama ɗan jam'iyyar APC.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komi, da ya ara mana lokaci ya ba mu dama yanzu don mu tattauna wannan muhimmin al'amari. A gaskiya, tun daga lokacin da aka fara wannan exercise din na revalidation na membership, na zagaya gwargwado, na ga irin progress ɗin da ake samu. Mutane suna hitowa gwargwadon iko suna yi, kuma abin ban sha'awa, abin jin daɗi shine mutanen suna yin abin cikin natsuwa ba tare da wata harguwa ba. Mafi akasari wasu runhunan da sun gama nasu nan, ba bakin adadin abin ɗin da aka ba su yanzu ya ƙare, sai an ƙaro musu wasu. Kuma ba inda na samu complain na wani abun da ba a kyauta ba. Saboda kaga muna ƙare ma Allah subhanahu ta'ala godiya bisa ga wannan nasara da muka samu. Sannan kuma ina son in ƙara amfani da wannan dama in ƙara jawo hankalin 'yan jam'iyyar mu ta APC da ma mai son ya shigo jam'iyyar APC ya garzaya domin sabunta rajistar shi ko kuma ya yi wannan rajista, domin ita ce za ta ba shi dama ya zama halattaccen ɗan jam'iyya ta APC, kuma ya yi magana da yawun APC, kuma yana da damar ya kare mutuncin APC a ko'ina take. Ina kira da mutane su hito su yi wannan abin jin daɗi. Ita wannan rijista in ka yi ta, ita ce za ta baka damar ka zaɓi shugabannin da za su jagoranci ita kanta jam'iyya. Kuma shi wannan rijista sai kana da ita za ka iya zaɓen wani ko kuma kai ka tsaya a zaɓe ka. Su kaga tana da matuƙar muhimmanci, tunda duka abubuwan nan ba mu san gobe ba, Allah kaɗai ya san su. Saboda haka ina fata 'yan jam'iyyarmu za su ba da haɗin kai da goyon baya su hito su yi wannan yadda ya kamata.
Wani abun burgewa, irin kewayen da muka yi wajen inda ake sabunta wannan rijista ta wannan kati na zama ɗan jam'iyya. A da za ka ga mutane da dama ba su fahimci yadda ake yin wannan kati na zama ɗan jam'iyya ba, amma duk inda muka kewaya za ka ga runhuna ne na zaɓe da ma duk dai inda aka yadda a je a yi wannan kati, a yanki wannan kati, za ka ga mutane sun yi tururuwa suna yin layi domin su yanki wannan membership card na jam'iyyar APC. Kamar yanda ake zuwa a yanki katin da za ka iya yin zaɓe. Shin wa'anda duk suka yanki wannan katin, za ka ga maza da mata duk sun yi tururuwa suna zuwa wurin wannan abin nan ɗin, su ma za su iya zuwa idan wani zaɓe ya tashi na shugabannin jam'iyya su je su iya kaɗa ƙuri'a su, duk wanda ke da wannan katin, koko akwai wanda aka ƙayyaje wanda za su iya yin wannan zaɓen?
A'a, shi wannan zaɓe, wannan kati shi zai baka dama duk tsarin zaɓen da jam'iyyar APC ta hiddo yadda za a zaɓi shugabanninta, to sai kana da shi za ka iya shiga cikin wannan tsarin ka ci gaje wannan tsarin. A kamar yadda na gaya maka, kuma kamar yadda ku 'yan jarida kuka zagaya da kanku gani, kaga irin da'a da biyayyar da 'yan jam'iyyar muke gwadawa wajen yanka wannan katin. Kuma tsakani ga Allah mutane na hitowa sosai domin ganin sun yanki katin nan, don kowa na son ya mallake shi don ya ba shi dama ya zaɓi wanda yake so, ko kuma shi ya tsaya takara a zaɓe shi a matakin shugabanci na jam'iyya. Wani tsari da uwar jam'iyya ta yi cewa waɗannan zaɓuka, waɗannan katuka in za a yi, a yi su runhuna-runhuna don a sauwaƙa ma mutane. Wani ko a yi santarar na abun a ce local government ko guri ɗaya za su je su yi. Sai uwar jam'iyya don ta sauƙaƙa ma 'ya'yanta sai ta ce a yi ta runhwa-runhwa don ya zama al'umma ta samu sauƙi wajen isa inda za su yanko wannan Katin rajista kuma alhamdulillahi ana ta yi gwargwado, muna godiya.
Akwai shugabanci da aka rarraba na tafiyar da harkokin shi wannan yankan katin. Ko akwai wani mukami da kake riƙe da shi?
To, kwamitoci ne aka yi. Kwamitoci kuma kasa ita wannan entirely hidima ce kusan ta jam'iyya. Mu a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyya, gudunmawa muke ba da mu taimaka ma jam'iyya domin a yi abin da ya kamata. Amma hidima ce kacokam ta jam'iyya. Saboda haka a ɓangaren jam'iyya da shugabanninmu aka zauna aka hidda kwamitocin, kuma aka hidda mu kowane kwamitoci waɗanda za su kama wajen abu. Amma dai ni ina cikin kwamitoci da dama waɗanda ke gudanar da abu, amma ba ni shugabanta wani kwamiti, sai dai memba ne na kusan duk kwamitocin da ke tafiyar da wannan ayyuka.
To, kasancewarka ɗan jam'iyyar APC kuma a ƙarƙashin jam'iyyar APC ka samu mukami na ɗan majalisar dokoki ta jihar Katsina, kuma kai ne ke wakiltar ƙaramar hukumar jihar Katsina, ƙaramar hukumar Katsina. Wane irin kira za ka yi ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar APC wajen ganin cewa sun yi amfani da irin maganganun da mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya yi domin a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe a zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, kamar yadda taken ita wannan jam'iyyar ta APC take?
To, alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗin wannan abun nan naka. Babban kiran da zan yi ga 'ya'yan jam'iyyar, 'yan uwana 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC, cewa wannan dai kati shine makaminka na farko da ya kamata ka yi amfani da shi domin ganin ka zaɓi wanda ya kamata ya shugabance ka ko ya jagorance ka a jam'iyyance. Sannan kuma ƙila kai kana da ra'ayin tsayawa takara, to sai da wannan katin za ka iya tsaya takarar nan a zaɓe ka. Sannan kuma ina son in ƙara jaddada goyon bayana bisa ga maganar da mai girma gwamna yi, kuma cewa 'yan jam'iyyar APC da inda suke su yi la'akari da wannan wajen hitowa kwansu da kwalkwatar su, su yi rijistar nan, don mai girma gwamna ga kalaman shi kowa ya ji ya ce shi ba ya da wani wanda zai ce ga ɗan takara wanda yake nema don ya zo ya tsaya takara, shi ya tsaida shi ko da ya ruha mai asiri ko wani abu. Ya tabbatar ma al'ummar duniya da wannan. Saboda haka kaga ya ƙara ba mu dama cewa shi wanda duk al'umma ke so shine nashi, to kuma al'ummar nan za ta gwada ga nata. Saboda kowa ya hito ya rijista, ina roƙon kowa ya hito ya rijista shi, wanda ita za ta ba shi dama domin zaɓar waɗanda yake so, imma a matakin shugabanci na jam'iyya ko kuma a matakin zaɓen hidda gwani na wanda ke son ya tsaya wata takara ko ma wace irin kujera a jam'iyyar APC.
Daga ƙarshe, akwai wani muhimmin saƙo da kake da shi ga sauran al'ummar jihar Katsina?
To, kamar kiran da na dai yanzu shine, kuma ina roƙon 'yan uwanmu musulmi a faɗin jihar Katsina da mu ci gaba da taya ƙasarmu da jiharmu da addu'a. Wannan matsala ta ta'addanci, Allah ya ƙara kawo ƙarshenta, Allah ya tona asirin duk wani mai hannu cikin wannan ta'addanci. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk mutumin da ke son tada hitina, ko a ina yake, ko a gwamnatance, ko a ɗan kasuwa, ko a ma zaune gari banza, ko ma ina yake, ya Allah kai mana maganin shi. Mu ba mu iyawa, amma Allah kana iyawa, Allah kai mana maganin shi. Allah ka maido mamu da zaman lahiyar da ke akwai da arzikinmu kamar yadda aka saba, a cigaba da tahiya da rayuwa ta inganta ga halin da mutanenmu suke ciki yanzu.